To amma sai kasance an samu sa da sallam ya dinga alƙunuti, kamar ya dinga alƙunuti bacin yaƙin Uhudu, ya ce Allahumma al fulan ibn fulan, Allah ka tsine wani dan wani, ina alƙunuti na tsine musu. Allah saukar da ayat laysa laka min al-amri shay. Sallam sai daina. To sallam yana alƙunuti idan musiba ta abu, yana alƙunuti a sallah wanda ake bayyana karatu da kuma salon da ba a bayyana karatu kamar azhar da al'asr. To wannan sunna ce idan akwai musiba a gari, kamar lokacin Boko Haram, Allah cikin malam ya mana sallar alƙunuti a nan a salo guda biyar gaba kiɗa, kuma salatai da dama ɗan suna sun yi. To amma sai bala'i ya abu, sannan mafiya bala'in mai gamewa ba bala'i in bala'i an goku ne kwaƙe alike an gosu kai, kamar a ce barayi sun addabi unguwar, kuma an kasa gane ayan suwaye, to za su yi alƙunuti ko kuma ya addabi gari gaba ki ɗaya. Amma bayan alƙunuti game da ruwan sama, kamar ruwan sama ya zama kogi a garin jama'a, wannan bulala ce Allah yake jama'a, laifinmu ne. Amma bala'in da ni zan iya haifar da shi, kai za ka iya ko shi zai iya, to wannan shi ake so mutum ya alƙunuti, imma Allah ya gyara mutumin ko Allah ya hallaka mana shi. Sannan tambaya ta biyu, mace ta biyu mana idan na tafi. Na'am, na'am, a bayyane. Na'am, idan an zo za a yi kunuti a sallah wacce take wato ba a bayyana karatu, za a yi ta a bayyane alqunut. Sallar da ake yi kamar sallar azhar da al'asr, am sallam ya kance wata yana bayyana karatunsa. Ya sabai suka rawaito yana karanta sura kaza a cikin sallar azhar ko al'asr, to sun ji. Yasa wani sa'in liman ba a so ya dum ya gum a cikin sallar azhar ko al'asr, ba laifi wata ya dan bayyana kaɗan inda za su bi ka aji Fatiha ko sura kaɗan. Sallam yana yi, amma ba da rerawa ba ga baki ɗaya da zaka ji kamar sallar magariba ko isha ko asuba. Na ɗaya tambayar mai ce? Oto na'am, ya ce ya halatta mutum ya karɓi bashi a waya, ya karɓi credit bashi. Shin wannan bashin za su cire wani abu yan kai? Shin wannan riba ce idan sun cire ko ba riba ce? Shi wannan bashin da za ka karɓa, idan ya kasance za ka karɓe shi a take, a cire maka a take, wasu malamai sun ce ba riba ba ce. Da a ce baka da kuɗi ne, babu kuɗin, sai ka karɓo 50,000, sai ce to in za ka biya ni lokacin da za ka biya za ka ƙara 5,000 a kai, wannan ya zama riba. To in ka tambaye su me wannan percentage ɗin da ake ɗauka, 20% suke ɗauka ko wani abu, menene shi? Zai ce ma kuɗin aiki ne, kuɗin wani abu. Shi zai shiga babin zalunci, idan yayi yawa zai zama zalunci. Akwai malamin da ya ce riba ce, ya ce riba ce, ya ce shi sa za ka ga in karanto baya amfani, nan da nan sai ga ya ƙone ya tafi, to ba albarka ce. To ni a fahimta ta bai kai matsayin riba ba wannan bashi, amma ni ban goyi bayan cewa ka dinga karɓa ba. Mutum ya ƙoƙari ya samu dan kuɗin sa ya sa, saboda irin wannan ribar, ribal fadl wacce za a ƙara a ciki, ko nasi'a wacce za a ɗauki lokaci a ciki, to lallai mutum ya duba ya gani. Akwai maganar interest na banki. Ka karɓo kuɗi a banki 50,000, akwai mutumin da zai rubuta maka takarda, a takarda za ka rubuta request, akwai mutumin da zai zauna ya yi attending ɗinka ya yadda a baka. Ka biya shi? Ba ka biya shi ba, ba ka biya shi ba. Sannan mutumin da zai fito maka da kuɗin ya miƙa maka, ka biya shi 50,000 ɗin ka karɓa? Ba ka biya shi ba. To ya halatta a bisa agreement na musulunci cewa ka yadda a bashi wani abu, da takardar banki, da takardar da ka rubuta slip ce ko mece ce ko invoice kai requesting, da mutumin da ya aiki, da mutumin da ya attend ɗinka, da mutumin da ya dinga duba ka biya ko baka biya ba, duk a biya shi saboda aiki yake biyan sa aiki. Tabbas bai kamata a ce ka karɓa 50 ba sun karɓa 50, dole ka ba su wani aiki. To su in suka ƙara suka ninninka sun ci haram, kuma idan ya yawa zai faɗa babin riba. To amma tabbas ba za ka ce baka ba su komai ba, Ka zo banki karɓi 50,000, ka biya su 50,000, babu kuɗin ma'aikata, a ba adalci ba. Eh, ba adalci ba. Dole sai ka ba su wani abu. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah. Akwai tambayar? Aqulu qawli hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.